To jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International, sunana Sahura Usman. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai dakatar da harin da aka shirya kaiwa kan manyan wuraren samar da makamashi na Iran na tsawon kwanaki 5, bayan bayyana cewa an yi tattaunawa mai kyau da shugabannin Iran ɗin a cikin 'yan kwanakin nan. Ana sa ran tattaunawar za ta iya zama wata hanya ta samun zaman lafiya ko kuma sasanci a cikin rikicin da ke tsakanin Amurka da kuma Iran. Sai dai Iran ɗin ta da cewa an yi wata tattaunawa mai zurfi da Amurka, tana mai cewa tattaunawar bata kai matakin sulhu ba. Ta kuma bayyana matsayin na Trump a matsayin janyewa ta matsin lamba. Wannan mataki dai na dakatar da farmaki na iya bada dama domin sassauta rikicin kafin kammala yanke hukunci na ƙarshe. Ƙasar Jamus ta janye goyon bayan take baiwa Isra'ila a gaban kotun duniya ta ICJ, inda Isra'ilar ke fuskantar tuhumar aikata manyan laifuka na kisan ƙare dangi. Wannan mataki ya sanya Isra'ilar ta ƙara shiga cikin wani yanayi na wariya da kuma kaɗaici a idon duniya, yayin da wasu ƙasashe ke nuna damuwa matuƙa kan yadda yaƙin yake shafar fararen hula. Hakan dai na zuwa ne a yayin da Isra'ila ke tsaka da fuskantar hare-hare na ramakon gayya daga Iran, bayan da yaƙi ya ɓarke a tsakaninsu a watan Fabrairu da ya gabata. Masu lura da al'amuran duniya na cewa sauyin matsayar da Jamus ta yi na iya ƙara matsin lamba na diflomasiyya da Tel Aviv. Ukraine ta sanar da cewa ta kai hari kan muhimmiyar tashar fitar da man fetur ta Rasha da ke Primorsk, kuma wata matatar mai da ke Ufa, mai nisan kilomita sama da 1,400 daga kan iyakar ƙasar. Hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna tashin gobara da kuma lalacewar gine-gine a wuraren bayan kai harin. Masu sharhi na cewa wannan hari na iya shafar samar da makamashi da kuma ƙarfin tattalin arziki na Rasha, yayin da yaƙin ke ci gaba da faɗaɗa a cikin ƙasar. To ana sauraron takaitattun labaran duniya ne daga nan FVM Hausa International. To yanzu kuma sai Najeriya, inda jami'an tsaro suka kai samame gidan tsohon ministan shari'a kuma tsohon babban lauyan ƙasar na tarayya Abubakar Malami da ke Abuja. Har ya zuwa yanzu dai ba a bayyana dalilin samamen ba, kuma hukumomi ba su fitar da cikakken bayani kan hakan ba. Sai dai ana ci gaba da kasa kunne a yayin da ake dakon samun cikakken bayani kan dalilin da ya sa aka kai samamen. Wani jariri ɗan watanni 6 ya tsira da ransa bayan da wani bam da ake zargin 'yan bindiga ne suka dasa ya tashi akan hanyar Woro da ke ƙaramar hukumar Kayama ta jihar Kwara. Tashin bam ɗin da ya yi sanadin mutuwar wani direban mota, yayin da wata mata kuma ta jikkata. Hukumomin tsaro sun ce sun fara bincike kan fashewar bam ɗin. A baya ma dai ƙaramar hukumar ta Kayama ta shaida faruwar manyan hare-hare daga 'yan bindiga. To ƙarshen takaitaccen labaran duniyar kenan daga nan FVM Hausa International. A madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti, a nan ni Saura Usman ke cewa da ku a kasance lafiya daga nan FVM Hausa International.